Za a gabatar wa shugaban Amurka Donald Trump ƙudurin raba Najeriya, arewa yankin Musulmi, kudu yankin Kiristoci. Wato mun samu wannan bayanin ne ga makusanta ko kuma wanda suke tare da ɗan majalisar wakilai na Amurka Riley Moore, wanda shugaba Trump ya naɗa akan yin bincike yin Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, wanda sun tabbatar da cewa makafafen yaɗa labarai da dama a rahoton da Riley Moore zai gabatar wa shugaba Trump shine cewa in ana son maslaha, sai an raba Najeriya gida biyu, arewa yankin Musulmi, kudu yankin Kiristoci, shine za a samu zaman lafiya da daina kashe Kiristoci a Najeriya. Wanda makusantan nashi daman suna daga cikin ajandan wa'innan mutanen da irin abubuwan da suke tsarawa. Ni ba matsala bane dan an raba Najeriya, amma abin damuwan shine Kiristocin da suke yankin arewacin Najeriya. Kun ga lokacin da muke jan kunnen ku akan irin wa'innan abubuwan, kun ƙi ji. Ajandan Amurka daban ne, tunaninku daban ne. Ba su san cewa akwai Kiristoci a jihar Kaduna ba, ba su san akwai a Borno ba, ba su san akwai a Bauchi ba, ba su san a jihar Kano akwai Maguzawa waɗanda Kiristoci ne. Ina nan ma da su a Facebook suna following ina, duk ba su sani ba. Kiristocin da ke Plateau fa, wanda suke yankin Nasarawa da Abuja fa, wanda suke Benue da jihar Taraba fa, nan jihar Kaduna, kudancin Kaduna fa. To kun ga irin wayannan abubuwan ba abu bane masu yiwuwa, saboda in ka ce ka raba kudu da arewacin Najeriya, jihar Kwara da jihar Kogi ba za su taɓa yadda su zauna a kudu ba, a arewa za su zauna. To waɗanda kuma suke a tsakankanin su da jihar Kaduna da jihar Kano ko jihar Bauchi fa, ya za ku yi da su? Kuma wane ne ya gaya ma Amurka cewa yankin Yarbawa dukkan su Kiristoci ne? Ba su san ma da cewa kashi 45 zuwa 55 na Yarbawa Kiristoci bane, musulmai bane, ba su san da wannan ba. Kawai a yanayin da ake cewa yanki kaza, yanki kaza, yana daga cikin abubuwan da muke ƙara magana. Abu ne mai haɗarin gaske wanda ba zai haifar ma ƙasan nan ɗa mai ido ba. Mu ba mu da matsala da araba Najeriya, mun ma rabu da fitina. To amma mene, wa'inda muke tare da su 'yan jihohinmu ne, muna tare da su, Kiristoci ne. Shi in kuka je kudu, Kiristocin arewa za su karɓe ku? Wannan an san ya rage gare ku. Duk wannan labaran ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun yi downloading din manhajar mu na Ɗan Shuwa Soap. Ɗan Shuwa Soap data ne mai sauƙi, mai inganci. Ɗan Shuwa Soap data ne wanda in ka siye shi zai daɗe ma kana amfani. Da dama suna siyan datoci daga kamfanoni kamar iska, kamar kumfa, amma mu datan mu na Ɗan Shuwa data ne mai karko, mai inganci, data mai daɗewa, kuma akwai rahusa da 'yan ƙananan kuɗinka zaka sai datan mu. Ɗan Shuwa Soap alkhairi ne.
Wallahi Kanawa, kaɗan kuka gani ma dai bala'i ne. A kashe mutum irin wannan, gobe ku buɗe kasuwa kuna ci. Yau me bambanci da Bani Isra'ila? Karanta Ibnu Kathirin. A cikin tafsirin Ibnu Kathirin, Ibnu Kathirin ya kawo cewa Banu Isra'ila su ne za su kashe annabawa, gari ya waye sai su buɗe kasuwa kawai su ci gaba da ci. Ma'ana ba a yi komi ba ma. Haka fa aka yi wa Ja'afar fa. Ƙarfe 3 na la'asar an gama jana'izar shi, kowa ya je ya buɗe shagon shi. Shikenan an kar banza. A ina, Allah yana bin ku bashi, Kanawa. You must pay the price. You must pay the price. Ku dubi Sakwata, ba ku ga Allah ya ture musu wannan bala'in ba? Ba bala'in ya tunkaro su ba? Da aka kashe mutum ɗaya, Sakwata sun nuna ransu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? To yanzu ba bala'in ya tunkaro ba? Gashi Allah ya kawo musu da shi. Saboda haka Allah ba azzalimi ba ne. Allah ba azzalimi ba ne. Ku rinka aunawa, kwakwalwar ku ta rinka haɗa abubuwa. In ba haka ba, ba ku da ilimi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.
Kun sunana Muhammad Rabiu, ni ne kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. A jiya mun samu labarin cewa an yi kidnapping fiye da mutum 300 a yankin Kurmin Wali na Kajuru Local Government a nan Kaduna State. Amma mun tura jami'an tsaronmu da sojoji da sauran vigilante zuwa wurin wannan gari. Har yanzu maganar da muke yi, ba wanda ya fito da wata shaida cewa an yi kidnapping wani a wannan community. A haka muke kira ga mutane masu neman ɓata wannan jiha, masu neman tada tsaye, masu amfani da tashin hankali domin su cimma manufofinsu, da su bari. Domin idan ba su bari ba, ba za mu bar su ba, tunda sun karya doka, kuma doka za ta hau kansu. So muna kira da jama'a a yi haƙuri da wannan maganganu da ke faruwa. Kuma idan wani yana ganin wannan bayani ko kuma wannan jawabi ko kuma wannan press briefing da muka yi, to muna shirye muke mu anshi evidences wanda yake nuna cewa wannan abu ya faru.
Amma a halin yanzu da chairman da sarki da 'yan sanda da sojoji da vigilante da kan chairman, kowa ya je wurin na, har yanzu babu shaida cewa wannan abu ya faru.